Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mawaƙi Nura M Inuwa ya magantu kan batun satar Sheikh Ahmad Suleiman da masu garkuwa suka yi. A kwanakin nan aka tashi da wani labari mara daɗin ji na garkuwa da aka yi gami da neman fansar majabakin Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Ahmad Suleiman. Sai dai daga ƙarshe a wata waya da aka yi da masu garkuwar sun bayyana cewa wani babban ɗan siyasa ne ya ba su kwangilar kashe shehin malamin akan kuɗi naira miliyan 300. Wannan lamari ya zama kanin labaran kowane kafar sadarwa na wannan mako, inda fasihin mawaƙi Nura M Inuwa ya yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin al'umma, musamman talakawa, kan al'amarin da ke faruwa. Malam Nura ya fara da cewa, "Saƙona zuwa ga 'yan uwana talakawa, zai fi kyau mu rage zaƙewa cikin harkar 'yan siyasa, domin haka yana jawo mana matsala a tsakanin 'yan uwanmu, wanda su ba haka suke da nasu 'yan uwan ba. Ku yi duba da wasu abubuwa, ku ne kuke gaba su ba sa yi, ku ne kuke ƙiyayyar kawunanku da gaske su ba sa yi. Ƙarshe ma sun ce ba ta da maƙi na dindindin. Sannan duk hasadar da za ku ji suna yi wa juna, abu ɗaya ke raba su, ba kishin jama'a ba ne, jam'iyya ce. Duk nagarta da aikin da za ka yi bai hana su kushe ka in dai kun raba jam'iyya. Haka duk taɓargaza da rashin mutunci da tauye haƙƙin al'umma da waninsa zai yi, yana shiga jam'iyyar da ke adawa da shi, za ka ji an wanke shi fes, sai ka zata waliyi ne. Sannan matsalolin da ke faruwa a ƙasar ka tun daga kan Boko Haram, ban taɓa jin an ce bom ya tashi da wani gwamna, ɗan majalisa ko ciyaman ba ko 'ya'yansu, saboda suna da kariya. Amma manyan malamai nawa ka ji an harbe, hafizai nawa bom ya tashi da su, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Dan talaka kuwa ba wanda ya isa kimanta adadin waɗanda suka mutu. Duk da haka mun kasa yin tunani mu gane daga ina matsalar take. Yau an wayi gari ana satan mutum kuma ban ji an saci ɗaya daga cikinsu ba, saboda tsaron da ke bibiye da su da 'ya'yansu. Babu mai ganin su bare ya kama. Ana sata 'ya'yan marasa ƙarfi da talaka mai neman na abinci a hanya. Yau su ake kamawa ake neman kuɗi a gurinsu, saboda su babu tsaro a tare da su. Duk masifar da ta dawo kan talaka take karewa, amma shi talakan ina tunaninsa ya tafi? Abin takaici da nake ji, an saci malami kwanan nan, inda dalilin da ya jawo haka bai wuce siyasa ba. Wataƙila da ba a gan shi cikinsu ba, babu ruwansu da shi. Duk da matsayinsa cikin al'umma ya fi nasu, amma sun gaza ba shi tsaron da ya fi nasu, yadda shi ma ba za a iya yin garkuwa da shi ba, kamar yadda suka gagara a yi da su da iyalinsu. Don haka talaka, don Allah ka guji zaƙewa akan harkar 'yan siyasa domin tsira da lafiyarka. Kamar yadda lamarinka ga Allah ya kawo maka sauƙi kan dukkan abin da ya dame ka. Idan rashi ne, babu mai maka maganinsa sai Allah. Wani lokacin ma rashin na taimakon mutum wajen tunawa da Allah, tunda duk iskancin mutum yana rasa lafiya yake fara tuna Allah saboda tsoron mutuwa. Don Allah mu yi wa kanmu faɗa. A ƙarshe muna addu'a Allah ya bayyana wannan malami, mu kuma talakawa kiran da ɗan uwa Nura M Inuwa ya mana, Allah ya sa mu ji, Allah ya kiyaye mu daga faɗawa halaka. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.